Gida ko mota, sai mutane suka zuga shi, sai ya zo ya ce na ba shi kayansa, shin ya kamata na mayar masa?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So ina ganin kamar mun yi babin kyauta, cewa idan an yi kyauta har mutum ya karɓa ta riga ta tabbata, ba dama mutum ya ce ya fasa. So da haka idan mutum ya baka kyautar mota ko gida, sai wani ya zuga shi ya zo ya ce ya fasa, ko sauraron sa karkai. Kuma ko da kotu ya je ba za a saurare shi ba. Ina fata haka ne tambayan ko? Mutum ya baka kyautan gida ko mota, sai wani ya zuga shi, sai ya zo ya ce ya fasa ka mayar masa da kayansa, sai ka ce masa ƙarfi ya ci. Eh, ko baka da ƙarfin shari'a, ƙarfin shari'a ta ci. So da haka ba a kyauta a ƙwace, amma in ka ce na baka mota kafin mutum ya karɓa, in ya ce ya fasa kaga ba inda ka iya. Amma ka riga ka karɓa shikenan, kyauta ta gama tabbata. Ta gama tabbata, saboda haka ba za a ce kuma wai an fasa ba. Manzon sama kuma ya haramta. Ya ce wanda zai kyauta ya koma ya ƙwace kamar wanda zai amai ne ya lashe, kamar kare ne ya amai ya lashe amansa. So baya halatta. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Ya ce malam, hukumar Land and Survey tana mallakawa waɗanda suka nemi izini tare da biyan wani kuɗi na fulotai ta hanyar ba su takarda na shaida. Ya ce wasu lokutan waɗanda aka mallakawa sukan ɗau shekaru ba tare da ma sun san ina ne waɗannan fulotai suke ba. Misali bayan shekara 15, shin mutanen bayan gari da suke noma a waɗannan filaye za a saurare su yayin da suka yi iƙirarin mallakan waɗannan filaye alhali ba su da takardun shaida?
To, karatun da mun yi shi a yanzun nan. Mun ce ko da shekara 100 kai, idan ba da haƙƙi ka mallaki waje ba, to idan wani ya zo ya ce nasa ne, dole ka bar masa kayansa. Shi yasa muka yi misali kamar ka ce ai saya na yi. Kaga ka saya wajen wani, in wani ne ya je ya sayar masa, ba kai mai abun ba, sai wani ya je ya sayar masa, kai kuma sai bayan har ya zauna shekara 10, kai kuma da aka bawa daga lansa sai ka ce ai naka ne, to ko sauraron ka ba za a yi ba. Ko kuma ya ce ya gada ne, kaga da haƙƙi kenan. Amma in shi kansa ya sani, kamar yadda mai tambaya zuwa yamma maya ya zauna haka kawai, bai da wata takarda, ba wani ne ya sayar masa ba, ba gada yayi ba, ba mai abun ne ya bashi ba, to duk ran da mai abun ya zo aka nuna masa gidansa, dole ka tashi ka tafi, domin shi yana da takarda na mallakin abun, kai kuma baka da wata hujja na zama a wannan wajen. To da ka sai zama duk zaman da kai aro ne ko kuma ƙwace ne, amma ba wai ya zama na cewa a kawai in ya zo shikenan da takardansa da abun nan ɗinsa ba za a mallaka masa ba, ba za a mayar masa kayansa ba. Yanzu wani ana iya bashi ɗin a nan asabe ɗin, a je a nuna masa ma, sai ya zama na inda ba baɗi zai je ya duba sai ya kasa gane wajen, sai shekara 10 bai je wajen ba, ko shekara 15, sai ya sake koma lan an sabe an je an nuna masa inda gidan yake, sai ka ce shikenan daga nan wuri ba nasa ba ne, wuri yana nan a nasa. To daga kai da ka shiga ba da haƙƙi ba za ka fita, amma inda haƙƙi ka shiga shikenan. Kuma ya zama yana nan, ya zama ya san kana zaune. To yanzu wanda bai san ma kana zaune a gidan ba saboda baya nan, baya wurin, kaga wannan ko shekara nawa ne in ya zo za a saurare shi. Duk mun yi karatu. Kana da fili a wani jeji, kai baka kusa da wurin, wani ya zo ya mamaye ya zauna, ba sayarwa aka yi ba, ba sayar masa aka yi ba, ba gada yayi ba, ko shekara nawa ne in ka dawo, in ka ji labari yana zaune a wurin, kana zuwa ka fita, yana zaune a wajen yayi shekara 10 kuma ya ce sayar masa aka yi, don akwai masu ana iya ba mutum biyu ma fili ɗaya, sai wani ya zo ya sayar masa da takarda, to nan ne baka da hujja. Amma matuƙar bayi da wani shaida na zama a wannan wajen, to duk da mai wajen ya zo dole ya tattara ya bar masa. Na'am.
Na malam, wannan yake cewa assalamu alaikum malam. Ya ce malam, shin kashin kaji da awaki, shanu da sauran makamancinsu su ma najasa ne? Saboda yana sana'an, sannan kuma ya ji wani malami ya ce duka najasa ne.
Ƙa'ida shine duk dabbar da take cin najasa, da kashinta da fitsarinta najasa ne.
In ko ba ta cin najasa, to kashinta da fitsarinta ba najasa ba ne. Kaga saniya ba ta cin najasa, saboda haka da fitsarinta da kashinta ba za a ce sun taɓa sai ka wanke ba. Amma kaji suna cin najasa. In suna cin najasa, to fitsarinsu da kashinsu zai zama najasa ne. Saboda haka wannan shine kawai ma'auni. Ko kuma dabban ya zama an haramta cin namanta. In an haramta cin namanta, da fitsarinta da bahayanta duk najasa ne. Tunda namanta ma najasa ne. Abin da ya fito a cikinta zai zama najasa. Na'am.
Malam, wannan yake cewa, malam, wanda zai yi alwala ko cire kaya a bayan gida, ya ce zai iya yin bismillah a sirrance?
Ba ambaton Allah a bayan gida. Yin bismillah mustahabi ne. In a bayan gida za ka yi alwala, ba sai ka yi bismillah ba, kuma alwalanka ta yi. Ba za ka ce bismillahi a wuri mai najasa ba. To da haka in ka ce a sirrance, ai duk kayin da ka yi a bayyane dama, in a wajen ma a bayyane aka ce ka yi ne? Ai shi ma a sirrance ne, kai a bayyane ba matsala. In kuma a zuciyanka ka yi, to ba ka yi bismillah ba. Kamar a ce haka kawai a zuciyanka ka wannan tunanin bismillah kai, don dole sai harshenka ya motsa tukunna kafin zai zama kayan. To tunda ba wajibi ba ne, shikenan sai kai alwalanka ka fito. Lokacin da zaka yi a waje sai kai bismillah ka. Na'am.
Na'am. Malam yake cewa wai wanda ya tofa kaki ta gabas, menene kafaran shi?
To asali dai mai sallah ya zo a hadisi an hana shi ya tofa kaki ta alƙibla don akwai rashin ladabi. Lokacin da kake kallon alƙibla ka sallah, ai zaka ga kana ganawa da Ubangiji ne. To in ka tofa kaki a wajen, ai baka yi ladabi ba. To shine aka hana. To wasu malamai sai suka ce ba ma sai kana sallah ba, ko da ma wucewa kake kar ka tofa kaki ta gabar. Wasu suka ce a'a, sai in sallah kake yi. To in kana sallah dai nan ne hanin yafi tsanani. In baka sallah kuma sai a ce wataƙila in ka bari yafi, amma ba za a ce haramun ne ka tofa kaki ta gabar ba. Kuma duk inda ka tofa kaki, in ƙasa bata binne shi ba, ka binne shi domin ƙazanta ne. In a masallaci ne ka tofar da irin masallatai na da, ya zo a hadisi albusaqatu fil masjidi khadi'atun wa kaffaratuha dafnuha. Yin kaki a masallaci ko tofar da yawu, kaki ko majina a masallaci kuskure ne, laifi ne. Amma kafara wannan laifin shine ka binne. To a lokacin masallaci akwai yashi, ƙasa ne ba irin wannan. Amma zai idan ka tofar da kaki akan kafet ko akan taburma, kaga farko dai kuskuren ka ma yafi na kan yashi, wanda ya tofar akan yashi laifin ka. Sannan na biyu bara a ce kafaran ka binnewa, sai dai ka je ka wanke. Kuma ko ka wanke dai kai wa wurin illa. In kafin ne irin wannan riga an abun nan ɗinsa a masallaci, ba fidda shi za yi. Sai ka wanke, ka wanke wurin ya zama yana da ɗan damshi, sai can daga baya dai ƙila bayan nan ma sai ya ɗan nuna alaman nan wajen an ɗan taɓa shi. To duka wannan kaga bai kamata ba. Sai ka zo da hankacif ɗinka, in ya gagara ka tofa a hankacif ka nannaɗe ka sa a jihunka, in ka tashi sai ka je ka zuba. So tofa kaki ɓangare alƙibla da aka hana idan mutum yana sallah ne. Amma wanda yake waje ba sallah yake yi ba, wasu sun ce shi ma kar yayi, wasu kuma sun ce a ba matsala ne ba, wannan akwai saɓani, in ka bari shi yafi.
Malam, wannan yake cewa assalamu alaikum malam. Ya ce addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi cikin dare na Allahumma rabba Jibril wa Mika'il zuwa ƙarshe. Ya ce malam, a kowace raka'a yake yi ne ko kuma da ya tashi bacci yake yi zai ƙiyamun laili?
Wannan addu'a yana yin ta addu'a ce ta buɗe sallah. Kamar yadda aka ruwaito akwai addu'o'in da yake in zai sallan farilla, irin su Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina mashriq wal maghribi zuwa ƙarshe. To haka nan ya tashi qiyamul laili a raka'an farko kafin ya fara ainihin Fatiha. To nan ne yake Allahumma rabba Jibril, Allahumma rabba Jibril wa Mika'il ko rabba Jibril wa Mika'il duk ya zo. فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني ليختلف في من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. To yana budewa da wannan addu'an sai ka faranta Fatiha. To kaga ya buɗe nafilan, sauran ba sai ya karanta ba, ko wace raka'a sai yayi ba. Addu'an buɗe sallah a raka'an farko ake, ba a duka raka'o'i ba. Na'am.
Malam, wannan yake cewa assalamu alaikum malam, wai mutum zai iya ɗaura niyya na azumin nafila bayan ya tashi da safe?
Akwai malamai da suka tafi akan haka, amma ni abin da yafi inganci a wurina, In dai baka kwana da niyyan yin azumi ba, to ba za ka kulla ta da rana ba. Ba za ka kulla. Saboda manzala sun ce la siyama liman lam yubayyit siyam. Babu azumi ga wanda bai kwana da niyyan azumi ba, sai dai in kafin alfijir kayi azumi, kaga gari ya waye niyyan azumi, gari ya waye maka da niyya. Wannan kuma ba a bambance azumin farilla ko nafila ba. Amma wanda suka ce da rana ana iya yi, ana iya kullata ko da baka kwana da niyya ba, sun kafa da yi da hadisin da maza sun wata ne zo gidansa ya tambayi su Aisha akwai abinci, sai aka ce babu, sai ce inni idan sa'im, to ina azumi kenan, to ina azumi. Sai suka ce to ai gashi bai kwana da niyan azumi ba, kuma da ya rasa abincin rana ne sai ya ce yana azumi. To sai aka ce a wannan babu hujja a kansa, babu hujja. Akwai yiwuwan ya zama na dama ya kwana da niyan azumin, yana son ya karya azumin. Da aka ce babu abinci sai ce inni idan sa'in, to dama azumi nake yi. Dalilinsa kuma shine wataran ya zo ya tambaye su kuna da abinci? Sai aka ce eh, sai ce to da azumi nake amma zan ci. A sai wancan din ma da an samu abincin abin da zai faɗa kenan. Wannan As-San'ani ya kafa dalili da wannan wajen rusa wancan fahimtan cewa da rana zaka iya yin niyan wato azumin nafila. Wancan hadisin umumi ne, bai bambance wani azumi ko farilla ko nafila ba. Babu azumi ga wanda bai kwana da niyan azumi ba, shikenan magana ta kare. Wancan kuma da ya zo manzo Allah ya ce akwai abinci, aka ce babu, ya ce azumi nake yi, to ai wata ran an ce akwai abinci sai ya ce to da azumi nake amma zan ci. Kaga ya fassara maka wancan hadisi. So ka kwana da niyan azumi, ba kwana da niyan azumi ba ka ci abincin ka kawai. Na'am.
Sai masu addu'o'i, daga ciki akwai wanda ya ce malam a sa mahaifiyar shi a cikin addu'a, tana rashin lafiya, da fatan Allah ya bata lafiya. Sai kuma Alhaji Garba Mai Taki, Allah ya yi ma ɗan uwansa rasuwa, shi ma yana fatan a sanya shi a cikin addu'a, da sauran masu buƙatu.
To Ubangiji subhanahu wataala ya biya musu bukatun suna alkhairi. Wannan dan uwana Ali Garba Mai Taki wanda kusan koshi muna tare da shi a nan makwaci na masallaci, muna fata Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Sannan akwai wani dan uwa Alaramma Ismail Gwalam, shi ma matarsa ta rasu ɗazun nan, wanda gobe za a yi jana'izan a nan masallacin Juma'a na Dobeli bayan Juma'a. Muna fata Allah ya ji kanta ya gafarta mata ya yi mata rahama, Allah ya ji kansu gaba ɗayansu. اللهم اغفر لهما وارحمهما وعافهما واعف عنهما وأكرم نزلهما ووسع مدخلهما وغسلهما بالماء والثلج والبرد ونقهما من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانا محسنين فزد في إحسانهما وإن كانا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهما. اللهم اجعل قبريهما روضتين من رياض الجنة ولا تجعلهما حفرتين من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.